To, wannan rahoto na musamman kenan, Malam Hassan, game da karramawar da aka yi wa abokin aikinmu Mujahid Wada Musa Gurin Gawa. Za mu iya cewa, kamar yadda masu iya magana ke cewa, abu namu maganin akwabe mu.
maganin Wato wannan abu ne na Farin ciki wanda kuma nasara ce ta Muhasa, kuma nasara ce ta dukkanin al'ummar jihar Kano, kuma nasara ce ga dukkanin 'yan jarida na ƙasa da ma duniya baki ɗaya.
namu ne ya samu. Gaskiya.
Duba ga cewa ko da yaushe babban abin da ya fi damun wannan al'umma tamu shine rashin tsaro.
Haka ne.
To a ce kuma akwai wasu daga cikin zakwakuran matasa waɗanda suke sadaukar da lokaci da rayuwarsu wajen bawa jami'an tsaro gudunmawa ta yadda za su kula da rayuka da dukiyoyin al'umma. To wannan gaskiya abu ne ba ƙarami ba. Kuma mu nan Muhasa TV da kuma rediyo mun fi kowa farin ciki da samun wannan nasara domin namu ne ya samu.
Gaskiya kam. Sosai, sosai kuwa. Gaskiya kam. Malam Mujahid, barka da shigowa cikin shirin Ina Kwana.
To barka dai da masu sauraron mu.
Na'am. To a masu kallon mu.
Yauwa, da masu kallon
Da yake a ɓangaren rediyo aka karrama ka kenan ba, rediyo kaf ta jihar Kano. Na'am, kafafen yada labarai na rediyo. Malam Mujahid, yaya ka tsinci kanka, ko kuma me za ka iya bayyana wa masu kallo game da wannan karramawa da aka yi maka?
To gaskiya wannan karrama da aka yi mun, na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai, musamman ma da yadda na zo Muhasa Rediyo da wannan takarda ta karramawa da ita rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi mun ƙarƙashin shi jagorancin kwamishinan 'yan sanda mai barin gado, AIG Salman Dogo Garba. Gaskiya a Muhasa Rediyo ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa sun ji daɗi, kamar yadda ni ma nake cikin farin ciki. Tun daga jiya da na zo da shi, kowa sai sanya albarka yake a cikin al'amari.
To Malam Mujahid, a Muhasa TV fa?
Ai ga baki ɗaya da rediyon da
Da tibin gabaki ɗaya.
Duk ga baki ɗaya kowa ya nuna farin cikinsa da wannan nasara da aka samu.
To Malam Mujahid,
Na'am.
Kamar a ganinka, me aka yi la'akari da shi na gudunmuwar da kake bayarwa har aka zaɓe ka a cikin ɗariruwan 'yan jarida da kuke gabatar da wannan aiki tare?
Na'am, kamar yadda aka sanar a wajen taron, ita rundunar 'yan sanda ta yi la'akari da cewar ina bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske, musamman wajen ɗaukar rahotanninta da wajen bayar da gudunmawa kan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Musamman akwai irin abubuwan da suke faruwa ko na wayar da kai, abin da za a faɗakar da mutane ne, abin da za su kare kansu ko kuma sanya idanu dangane da matsalar da ta shafi tsaro. Tunda yanzu ana yin za a ga jami'an tsaro suna yin irin waɗannan maganganun ga yadda za a yi. To amma akwai kafafen yaɗa labarai, su kuma suna taimaka musu da wannan wajen sanarwa irin waɗannan abubuwan. Tunda kuma duk abubuwan da ake yi suna gani, su ma suna bibiya. To wannan abin ne ya sa suka yi amfani da wannan damar suka zaƙulo ni ɗaya daga cikin wato wakilai a nan jihar Kano kenan, aka bani wannan karramawa.
Na'am.
To masha Allah.
To me ya bambanta rahoton da kake misali kake yi da kuma rahotannin su kansu abokanan aikinka, wanda na san wannan shine ya ja hankalin su kansu, wato wannan runduna ta 'yan sanda?
To dama shi suka duba tunda sun riga sun faɗa tun a gurin cewa dai hazaƙa ce da ƙwazo da nake nuna wajen wannan rahotanni nasu, shi yasa suka ɗauko ni daga ciki, suka ga cewa ni ne cancanta a ɗauko a ba wannan karramawa.
To Mujahid, a 'yan uwanka sauran 'yan jarida,
Masha Allah.
Na'am.
a wace shawara za ka ba su dangane da yadda za su yi su hau irin wannan mataki naka?
To gaskiya ƙara jajircewa za a yi. Duk mutum, duk wani abu da yake yi ko menene a ɓangaren ka na aiki, ko da sana'ar hannu ce, ka dage kawai, ka dage ka ci gaba da wannan abu, insha Allah za a samu nasara. Domin ni wannan karama ta jiya zan iya cewa ita ce ta biyu a rundunar sanda ta jihar Kano. 2019 ma na taɓa karɓa.
Kuma gashi an ce gabaki ɗaya a kafafen yada labarai ɓangaren rediyo na Kano gaba ɗaya kai ne ka samu wannan lambar girmama. Masha Allah.
Ka ce wannan amarya ce kenan, akwai uwar gida kenan.
To da mu da masu kallo sai mu ga wannan wato lambar karramawa da aka yi maka.
Masu su ma su sa albarka.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan shine lambar karramawa da rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano Ta karrama shi a jiya Alhamis, Mujahid Wada Musa Gurin Gawa. Kuma muna taya kamar na Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙaro dubunsu.
Amin, amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Amin.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji tattaunawar mu kenan tare da abokin aiki Mujahid Wada Musa Gurin Gawa game da karramawar da aka yi masa a jiya Alhamis bisa ƙwazo da kuma jajircewa da yake ta yi akan aiki, da fatan saura 'yan uwa abokanan aiki za a yi koyi da shi domin a kai ga wannan wato mataki.